Kashi na 29. Fuskar Charles duk ya ɓaci da jini, aka fita da shi sai masifa yake, yana daɗa jaddada abin da ya faɗa da farko. Sale ta ji ruwan Faransanci a ranar, kowa sai magana yake amma FK ya ƙi cewa komai. Can ya kamo hannun Sayyida ya miƙa mata key ɗin motarsa ya ce su wuce gida. Sayyida ta girgiza kai, fuskar ta cike da hawaye. Ko me ya saka Sayyida kuka, to ba dai dukan da yayan nata ya yi wa Charles ba ne. A cikin mota Sahla ta tambayi Sayyida me Charles ya faɗa, amma ta ce bata sani ba. Ita ma ba wai tana jin yaren French sosai ba ne. Sale ta san ƙarya take mata, amma ta shiru da maganar, tana fata kada a kai FK police station don ta san mutanen nan ba sa wasa da bibiyar hakkinsu. Dukansu jiki a sanyaye suka shiga gidan, yadda suka fita daga gidan ɗazu ana dariya ana raha, sai gashi sun shigo dukkansu fuskarsu a ɗaure kamar wadda aka musu mutuwa. Sale ta riƙo takalmanta a hannu ta haura sama, dama tun a mota ta cire su. Sayyida ce dama ta sa ta dole sai ta saka, ita ba gwanar saka high heel takalmi ba ne. Sayyida ta zauna a kan ɗaya daga cikin kujerun falon, fuskar ta cike da hawaye. "No," ta faɗa a fili, tunowa da ta yi da kalaman Charles. "FK yana da lafiya, FK namiji ne mai lafiya, FK zai iya yin abin da maza suke." Ta kama maganan kamar wata zarariya. "Sexologist kuma?" ta faɗa, tunowa da ta yi da kalaman Charles na ƙarshe bayan an ɓamɓare FK daga jikinsa. "Ba komai ba ne ai," ta ba wa kanta amsa. "Ƙila yana fama da premature ejaculation ne, ba wai ba zai iya ba ne, zai iya, yana ma yi, tare fa suke kwana da Sahala." Ta ƙarasa maganar tana fashewa da kuka. Sai yanzu wasu abubuwa suka fara zuwa mata. Babu abin da zai hana FK aure. Tun yana shekara 21 da ya fara aiki har sai da ya kai shekara 38. Namiji mai lafiya da wuya ya juri zama iya shekarun nan. Ko da a ce bai yi auren ba, to za ka same shi da neman mata. FK baya neman mata. FK bai da budurwa kafin Sahala. Bai taɓa cewa yana son wata ba. Bata taɓa ganinsa da friend mace ba. Idan ka gan shi da mace, to ko dai colleague ɗinsa ce a wajen aiki ko kuma cikin 'yan uwa ne. Ta zauna a wajen tana tunani kala-kala. Daga ƙarshe ji ta yi ma kamar ta haura sama ta je ta samu Sahala ta tambaye ta gaskiya. To me za ta ce? "Sahala, yayana namiji ne? Sahala, kun taɓa yin sex da FK?" It doesn't make sense at all. Ta zauna a falon tana zaman jiransa. Ita yanzu da na sanin dinner ɗin nan ta fara. Ba don ita ba, da yanzu suna nan su uku a dining room suna cin dinner, idan ma cake ɗin ne iya iso iso za su ci abinsu a hankali. Ganin dai har ƙarfe 11 na dare babu alamar FK ya sa ta ƙara tsorata da lamarin, ba dai an kama FK ba. Ta ɗau wayarta ta kira sakatariyarsa, wacce ta tabbatar mata da cewa Charles ya ce ba zai pressing charges ba, an riga an watse ma, gobe dai FK da Charles ɗin za su fuskanci kwamiti a can wajen aikinsu. Ta mata godiya ta kashe wayar, ta kira lambar FK, amma still bai shiga ba, kamar ma ya kashe wayan ne. Ta tura masa voicemail tana faɗa masa ya haƙuri ya dawo gida. Can wajen ƙarfe 2 na dare har ta fara bacci takunsa ya tada ta. FK bai ɗauka akwai mutum a falon ba, ganin Sayyida zaune tana masa kallon tuhuma ya sake jin ya tsani kansa. Ya san ta ji komai daga kalmar da Charles ɗin ya jefe shi da shi har da ikirarin da ya yi na cewa ya san sexologist ɗin da ke duba FK. "Me yasa baki bacci ba?" Sayyida ta zo gabansa ta riƙe shi. Duk jikinsa warin hayaƙi yake, idanunsa sun yi jazir. "Faruk Ubandoma, me yake faruwa? Abin da Charles ya faɗa ba gaskiya ba ne ko?" Ture hannunta ya ce, "Go and sleep." Ta sake riƙo hannunsa cike da roƙo ta ce, "Don girman Allah ka gaya min gaskiya, ƙarya Charles yake maka ko?" A karo na farko, FK ya ji shi kamar wani ƙaramin yaro a gaban ƙanwarsa, idanunsa ya ciko da hawaye. Bakinta na rawa ta ce, "Tun yaushe? Dad ya sani? Kana shan magani? Me likita ya ce? Sale ta sani? Ka nemi magani a Nigeria?" "Fatima, please, ya isa haka, please." Ya haɗa hannunsa biyu yana ba ta haƙuri, idan ya ci gaba da jin bayananta zuciyarsa za ta fashe. "Tun yaushe?" ta faɗa a hankali, hawaye na ƙara tsiyayo mata. "Ba zan iya tunawa ba. Yes, ni ba cikakken namiji ba ne, Sayyida." Sayyida ta sa hannu ta rufe bakinta. Yanzu da ya faɗi maganar da bakinsa sai ya kore mata duk wani shakku da take da shi. "Sale ta sani?" Kawai ta iya furtawa bayan ta goge fuskarta da bayan hannunta. "I don't know." Bai jira me za ta ce ba ya haura sama.
Kai tsaye studio ɗinsa ya wuce, a halin da yake ciki ba zai iya kallon Sahla ba. Ya zauna akan kujera ya kifa kansa akan tebur. Bai taɓa tunanin rana makamancin wannan zai zo ba. Yanzu dai Saida ta san komai. Ko za ta riƙe masa sirrinsa ko ba za ta iya riƙewa ba, ba shi da masaniya. Ba zai iya tursasa mata ta riƙe masa sirrinsa ba. As far as he knows, tunda Saida ta sani, ba za a jima ba, kowa ma zai sani a gidansu. Ya tsani kansa, ya tsani Julius, ya tsani iyayensa da suka damƙa amanarsa wa Julius. Jikinsa sai ya fara rawa. Can kuma ya tashi ya fara farfasa komai na ɗakin, canvas ɗinsa da ya yi zane a kai da waɗanda babu zane duk ya ɗauke su ya dinga wurgi da su. Amma still bai ji sanyi a ransa ba. Bayan ya gama ɓata komai sai kuma ya samu waje ya zauna, ya kasa kuka, ya kasa samun nutsuwar komai. Zuciyarsa na masa ƙuna. A hankali ya furta sunanta, Sahla. Yana ganin murmushinta da kunyarta da jin daɗinta a ranar da ya yi ƙoƙarin bata farin ciki. Da asuba ya shigo ɗakinsa zai yi wanka, ya same ta ta tashi tana yin sallah. Sai a lokacin kuma zuciyarsa ta tuno masa ko sallar isha bai yi ba. Gaskiyar Sahla ne da take ce mishi yana watsi da sallah. Ya shiga ya yi alwala ya fito, ko ba komai sallah zai ba shi nutsuwar da ya rasa tun jiya. Gidan ya yi wa Sahla faɗi, tun ranar dinner bata gane wa FK da ƙanwarsa ba. Saida ta daina kai ta makaranta, sai da ta yi kwana 2 bata je aiki ba ma. Shi kuma gogon dama sai abin da ya ƙaru. Sun bar Sahla a tsakiya ta kasa hasaso me yake faruwa. Sahla da ta tambayi Saida maganar da Charles ya yi ranar, cewa ta yi zagin FK ya yi akan ya auri yarinya ƙarama. Ita dai maganar bai kama mata hankali ba. FK ba zai yi irin wannan harzuƙa da ya yi ba don kawai an ce masa ya auri yarinya. Saboda abin da ya faru ne ma ta sa wa kanta himma ta dage tana koyon French. Har zuwa makaranta ta yi aka saka mata darasin French a elective courses ɗinta. Yau ta fito daga gida tana ɗan takawa tana son kaiwa bus station don ta kira taxi har yanzu bai iso ba, gashi ta makara. Kamar daga sama ta ji an kira sunanta, mutumin da ke cikin motan ya tsaya. Dr. Muhsin, ta furta ganinsa a cikin motan. Ita fa Allah na gani tunda suka dawo Paris a karo na biyu, ta manta da batun wani Dr. Muhsin. Ki shigo na rage miki hanya. Sahla ta girgiza kai tana faɗin a'a. Na san ke matar aure ce Sahla. I just want to help. Da wannan ya convincing ɗinta ta shiga motar. Suka gaisa, ta tambaye shi ‘yarsa, ya ce tana Nigeria. Daga haka bata sake cewa komai ba. Sai da za ta sauka ya ce mata ya samu aiki a Canada, zai koma can da zama nan da ƙarshen wata. Sahla ta masa fatan alkhairi ta sauka ta wuce aji. Professor Louis ya ba su assignment, yau za su yi presentation. Kowa zai zo ya karanta labarin da ya rubuta wanda ba su gaza kalmomi 1000 ba. Ita ce ta kusan ƙarshe a presentation ɗin, tunda aka fara presentation ɗin ta tsargu da abin da ta rubuta. Labarinta ko kusa bai yi daɗi irin wanda ake karantawa ba. Lokacin da aka kira sunanta kasa fitowa ta yi. Professor ɗin ya ce ba matsala, ta karanta a inda take zaune. Ta ɗaga takardan ta fara karantawa sai aka fara yi mata dariya. Malamin ya daka tsawa ya ce kar wanda ya sake dariya. Sahla sai ta ji gwiwoyinta sun sace. So take ta rubuta labarin abin dariya, shine ta rubuta labarin tatsuniyar Gizo da Ƙoƙi. Sahla ta ajiye takardar ta kifa kanta a kan desk, gaba ɗaya kunya ya cika ta. Kowa ya yi nasa labarin ana yaba masa, ita kuma nata sai dariya. Abinka da Bature, don ya ƙara mata ƙarfin gwiwa sai Profesan ya fara mata tafi, sauran 'yan ajin ma suka fara. Sahla ta ɗago ta ɗau takardar ta fara karantawa daga farko. Professor ya ce labarinta ya yi, amma labari ne da aka bayar na wasu, amma ba labarin da ta ƙirƙira da kanta ba. Ya tambaye ta ina ta taɓa jin labarin, ta ce masa labarin da kakarta take bata ne ta masa kwaskwarima ta rubuta. Profesan ya ce mata yana so ta yi wani assignment ɗin, yana so ta rubuta masa labarin rayuwarta, ko da ya fi kalmomi 1000 babu matsala. Sahla ta ce masa za ta yi. Da ta je gida za ta haura sama sai ta jiyo Saida na masifa, da alama da Hassan ne, don ta ji tana maganar ba za ta aure shi ba, tunda ba yardar ta yake nema ba, yardar Alhaji yake nema. Ya je ya auri Alhaji ba ita ba. Da ke ta ƙare rayuwarta a Turai, bata yarda da tsarin a je gida a tambayi izini ba kafin a fara nema. Duk yadda Hassan ya so fahimtar da ita cewa izinin neman ta ya tambaya a wajen Alhaji, Saida bata gamsu da wannan yaren ba, cewa ta yi kawai ta fasa.
Dama daga wajen aiki an ɓata mata rai, sai ga kiran Alhaji kuma wai Hassan abokin FK ya zo tambayar izinin neman aurenta. Tana gama waya da Alhajin ta kira Hassan ɗin ta fara balbale shi. Sale ta wuce sama abinta. Kwana biyun nan ta koyi yin shiru a lamarin da ba a saka ta ba. Da yamma da Sayyidan ta huce, da kanta ta hauro sama ta kira Sahla wai su zo su ci abinci. Shine kin dawo daga school kika wani share ni ko? To anta, masifa na ji kina yi fa. Sai kuma na shiga ni ma ki haɗa da ni? Sorry sis. Gaba ɗaya abubuwa ne suka min yawa. Kin ga wai Hassan ne ya je Gombe wajen Dad bayan na faɗa masa ya dakata tukunna. Ni ban san saurin me yake ba. Dad ma har da cewa wai na dawo Najeriya ya ce masa ya turo magabatansa. Gaskiya kam ki koma Najeriya mu zo mu sha biki. Sahla, I'm not joking. Aure ba wasa ba ne. I have to be very sure that I want to marry him. Sai na yarda shi nake son kasancewa da shi har ƙarshen rayuwata. Sala ta yi shiru. Sala, bari in tambaye ki. Don Allah ki faɗa min gaskiya. Sala ta ce, "Okay, kina son FK?" Sala ta sunkuyar da kanta ƙasa. Please ki bani amsa. I need to know the truth. Me yasa kika amince da auren FK? It wasn't love, right? Sala ta ɗago ido amma bata ce komai ba. Ki gaya min alƙawarin me ya miki kika amince kika aure shi. Anti Sayyida, babu alƙawarin komai fa. To kina son shi ne? Please ki faɗa min gaskiya. Kina son zama da shi har ƙarshen rayuwarki? Sala ta rufe ido tana gyaɗa kai. Tausayinta ya kama Sayyida, yarinta na damun Sahala. Bata san menene aure ba, da ta sani ba za ta je kusa da FK ba. Ta ja dogon numfashi ta ce, idan kina son shi, don Allah ki daina gudunsa. Ba shi da lafiya, yana buƙatar taimakonki. Da sauri Sala ta ce, yauwa Anti Sayyida, don Allah me yake damun shi? Ke ma kin san yana jinya ko? Ni har yanzu bai faɗa min abin da ke damunsa ba, kuma wani lokacin idan ya yi wani abun sai na ga kamar ba shi da lafiya. Sayyida ta yi shiru tana nazari. Tabbas da wannan ya ruɗe ta. Ya ce mata ba shi da lafiya amma bai gaya mata abin da ke damunsa ba. Ba ta da hurumin gaya wa Sahala abin da ke damun FK. Ba za ma ta iya yi mata bayani ba, sai dai kawai ta ba ta shawara. Ta ce da ita, FK ba shi da lafiya Sahala, amma sai kin shiga jikinsa za ki gane hakan. Idan kina son shi, ki koma menene za ki yi don ganin ya faɗa miki matsalarsa har ku samu mafita. Idan kuma ba kya son shi, kar ki ƙare ƙuruciyarki kina yaudaran kanki. Ba a zama a auren da babu soyayya, babu kwanciyar hankali, babu farin ciki. You are free to leave. Zan so farin cikinki sama da zamanki da yayana kina cikin ƙunci. Akwai abin da za ki buƙata nan gaba. Idan baki samu ba, za ki yi da na sanin auren ku. Amma idan kina son FK, za ki iya jurewa har a samu mafita. Sale ta buɗe baki tana kallon ta ba tare da ta fahimci ina kalaman Sayyida suka dosa ba. Ki sauko mu ci abinci, na oda mana biryani and chicken. Bayan fitan Sayyida daga ɗakin, Sale ta zauna tana tunani. To ko dai Anti Sayyida ta gano deal ɗinsu ne, ko tana magana akan shan taba da yake ne? To me yake damunsa ma da ba za a sani ba har sai an raɓe shi? Ta watsar da tambayoyin ta miƙe ta bi bayan Sayyida ta sauka ƙasa. A gajiye ya shigo gidan, yau ma kamar yadda ya saba bai dawo da wuri ba. Ƙarfe 12 ya gota sosai. A hankali ya buɗe ƙofar ɗakinsa. Kusan yanzu ɗakin ya koma na Sahala. Wani lokacin ma a studio yake kwana, sai dai ya shigo ya yi wanka ya canja kaya. Wutan ɗakin a kunne yake, tana kwance a tsakiyar ɗakin maimakon kan gado. Gabanta takardu ne a barbaje da kuma laptop ɗinta da ke kunne. Daga ita sai rigan baccinta, riga da guntun wando iya gwiwa. Kanta a kan filo, shi kuma hular baccinta ya yi gefe. Har zai wuce sai kuma ya ga gara ya maida ta kan gado yadda ta baje ɗin nan kam tana jin daɗin baccinta, idan ya tashe ta zai katse mata jin daɗi ne. Ya sa hannu ya ɗauke ta cak sai kan gado. Yana ƙoƙarin zare jikinsa ta rungume hannunsa ta ce, "Kar ka tafi. Don Allah ka dinga kwana a kan gado kusa da ni. I miss you, miss you, miss you." Ta ƙarasa maganar kamar mai waƙa sai kuma ta sake hannunsa ta ci gaba da bacci. Magagin bacci take. Ya jima da sanin haka, once in a while idan suna bacci takan yi magana a barcinta. Akwai wani lokaci suna bacci da ta dinga masa kame-kamen taɗi kamar da kaka take magana. Kissing ɗin goshinta ya yi a hankali, shi kansa ba ƙaramin missing ɗinta ya yi ba. Idan akwai abin da ya fi ƙarfin missing ma, to yana ji a ransa. But duk lokacin da tunanin Sahla zai zo masa, wani tunanin kuma na gazawarsa ke zuwa ya mamaye masa zuciya. Musamman yanzu da asirinsa ya tonu a gaban Sayyida.
Ya gano Sahla bata san komai ba for now, but for how long? Ya aure ta thinking she's naive, bata san komai ba. Thinking zai mata wayo, sai gashi komai ya dagule masa. Darensu na ranan ya nuna masa tabbas Sahla bata san komai ba, amma jiki da jini ya nuna masa Sahla da lafiyarta kuma tana buƙatar biyan buƙatar aure. Ya zo zai kashe mata laptop ɗinta, ya kalli rubutun da take, daidai paragraph ɗin da take rubutawa bacci ya ɗauke ta, ya fara karantawa. He was surprised da ya ga sunan da ta rubuta. Bayani take akan Mr. Dodo, ranar da ta fara haɗuwa da shi, da yadda ya saka ta shafa kashin akuya a fuskarta. Ɗan murmusawa ya yi, ya koma baya zuwa farkon rubutun inda ta faro labarin tun daga farkon tasowarta a hannun kakarta, da kuma yadda matan gidan suka sa mata ido, da yadda ake kiranta mai farar ƙafa. Kusan minti 40 ya share yana karatun nan. Bai taɓa tunanin haka ta taso ba. Bai ɗauka ita ma ta fuskanci ƙalubale a rayuwarta ba. Shi a tunaninsa ta yi tasowa ne na jin daɗi, duba da yadda kaka ta gama sakalta ta. Bayan ya gama karatun, ya leƙa kan gado, tana nan tana sheƙa baccinta son ranta. Tausayinta ya kama shi. A karo na farko ya ji a ransa cewa ya cuci wannan 'yar marainiya. Ya yi wasa da hankalinta, ya yi wasa da ƙuruciyarta. A karo na farko ya ji yaƙini a ransa gara kawai ya haƙura da ita domin ta samu cikakken farin ciki a wani wajen. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.